Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku cikin wannan sabuwar video, da fatan kowa na cikin ƙoshin da lafiya. Wannan video za mu yi magana akan FL Studio da kuma yadda za ka yi kai amfani da ita, wato wajen recording yadda ta kamata. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu soma. Idan yanzu misali muna cikin FL Studio, kafin mu je ga can ɗin za mu so da mu gyara muryarmu kafin, amma idan ka ji kamar da kiɗan da za mu yi amfani mun riga mun haɗa shi da ba tare da sai mun samu matsala ba. Idan kuka ji shi. To shikenan. To yanzu misali a wuraren nan abin da za mu yi akan muryarmu dama za mu bi shi dalla-dalla domin ku gani abubuwan da za mu sa a muryan. Bari in gogoge wadda ya zo a kan muryar. Bari mu gan shi na ne. E E F A G D now. It can be like so. Okay, to now mun goge shi. Yanzu abinda ya rage mana daman compressor ne. Ga wayansu suna daman matsala, suna ce idan sun yi waƙa baya fito, muryansu yana kasa. To yanzu za mu nuna inda za ka magance. Haka shine muryata. Babu abun. To idan muna son mu ɗora muryarmu ya tashi kamar kiɗa, za mu yi amfani da plus ɗin nan akan muryar effect wurin. Idan bari mu koma baya inda za ka shiga. Misali bayan ka recording ɗin kan muryanka ɗin, sai bayan kana kai sai ka zo kan wannan gun ka danna sai wannan alamar. Bayan ka danna alamar nan, za ka ga alamar da aka rubuta compressor nan. Da ka danna compressor shikenan, sai ka ɗaga wannan zuwa sama, kasa dai. Da ka ɗaga wannan kasa sai ka daga ka saukar da wannan kasa sai ka ɗaga wannan sama. To da ka ɗaga shi muryanka za ka ji ya fara tashiwa. Sai ka amfani da wannan ka ɗaga shi kaɗan. To daidai fa, amma ba daidaiwa ba. To jama'a, assalamu alaikum. In ku ji muryan yanzu ya tashi. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu je mu ɗora wani abu na biyu a nan. Misali muka ɗora haka, sai mu zo kan abu na ƙarshe, auto pitch. Da muka zo kan auto pitch, sai dai mu tabbatar mun ɗaga wannan abu mun kunna shi ya haura sama, ya haura samaniya. To shi sai mu amfani da wannan wurin mu zaɓi image bisa ga muryar mu abin da zai buƙata. Sai mu zo kan wannan gun mu sauka kasa, za mu ga muna da B ya taka rawan nan. An samu matsala, za mu zo ga G. Ku taka rawan nan, ya taka rawan nan. To shikenan, za mu yi amfani da wannan speed ɗin mu tabbatar yana kunne. Ku taka rawan nan, ya nan, ku taka rawan nan. To shikenan, yanzu abin da za mu yi, za mu amfani da wannan alaman kuma mu kara ɗora wani abu. Za mu zo kan multi FX, sai mu danna haka, mu ajiye shi akan wannan reverb, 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 reverb. To shikenan, yana daidai. Sai mu danna wannan alaman plus, mu ɗauka mu zo kan tape delay. A tape delay za mu ajiye shi akan gudun ya zama akan 71. Rawan nan na sai mu rage wannan abun zuwa kasa. Ku taka rawan nan. To shikenan, kowa ya taka rawan nan. To za mu yi amfani da wani abu domin yanzu idan na yi shiru za ku ji iska. Kuna jin iska yana kasa. To za mu yi amfani da abin da zai cire iska. Sai mu yi amfani da plus ɗin nan, mu zo kan wannan na ƙarshe, sai mu shiga, sai mu ɗan ɗaga wannan abun zuwa sama kaɗan. Taka rawan nan, ‘yan mata, taka rawan nan, kowa ya taka rawan nan. In kun ji yana ɗan latti, za ku zo kan wannan wurin nan, sai ka ɗan tura release sama. Rawan nan, to za ka saukar kasa. Taka rawan nan. To shikenan, ku taka rawan nan. To ba zai bar muryar mu. Ku taka rawan nan. To shikenan.
Abin da za mu yi, za mu je mu kunna a ba kuma sai ba sai mun sa komai ba yanzu, sai mu bar shi haka, sai mu gyara kiɗanmu. Kiɗanmu idan muna so mu mai da shi ya zama dogo, za mu taɓa danna screen ɗin haka, sai mu ja haka. Bari mu koma baya. Daga mun taɓa screen ɗin haka, za mu yi haka. Bari mu mai da shi ƙarami don ku gan shi mai kyau. To daga sama za mu fara, daga mun yi haka sai mu ja shi gaba haka. Idan muka yi haka ya yi babba yanzu kamar dogo, mun ɗan matsa mu kuma da shi baya. To shikenan, yanzu yayi. Idan muka kunna kiɗan, ya ku taka rawan nan, ‘yan mata taka rawan nan, nan. Kowa ya taka rawan nan, nan, nan. Ku taka rawan nan. Akwai muryan da muka samu matsala nan. Taka rawan nan. ‘Yan mata taka rawan nan. To shikenan, idan muna so mu yi waƙa, za mu yi amfani da wannan wurin mu kashe muryarmu, wannan idan muryarmu yana maimaita. Yeah. To za mu yi amfani da wannan, sai mu danna wannan alamar recording, sai mu danna play. Yeah, ku taka rawan nan. ‘Yan mata taka rawan nan. A taka rawan nan. ‘Yan mata taka rawan nan. Ya, ku taka rawan nan. Kowa ya taka rawan nan. Ya na, ku taka rawan nan. Ha, ha. To ba tare da sai mun yi wani abubuwa da yau ba, don mun zo mu gwada ne kawai dama yadda za ka saita muryanka, da kuma dama mutane su mun complain cewa idan suna waƙa muryan baya tashi wa sama. To yanzu muka play. Ya, ku taka rawan nan. ‘Yan mata taka rawan nan. A taka rawan nan. Za mu saita auto tune ɗin. ‘Yan mata taka rawan nan. Ya, ku taka rawan nan. Kowa ya taka rawan nan. Ya na, ku taka rawan nan. Ha, ha. Kowa ya taka rawan nan. Yeah, taka rawan nan. Yeah, kowa ya taka rawan nan. Kowa ya taka rawan nan. Yeah, na ga mata, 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 kowa da kowa fa ai a gidan party. Rawa muke cin muna ta tinga ba fada ba babban party. Ba don wanda ba waƙa muka zo ba, dole sai mu yi shirin. To shikenan, haka ne za ka yi ka saita komai da komai a cikin FL Studio Mobile naka domin kai waƙa yadda ya kamata. Idan ka ji daɗin wani bidiyon, kar ka manta ka ba mu thumbs up. Sai mun haɗu a wani sabon bidiyo. Na gode, Allah Ubangiji ya kai mu lafiya. Taka rawa. Ta ce ku. Ya, ku taka rawan nan. ‘Yan mata taka rawan nan. A taka rawan nan. ‘Yan mata taka rawan nan. Ya, ku taka rawan nan. Kowa ya taka rawan nan. Ya na, ku taka rawan nan.